Alhamdulillahi, abin da yake tafe da ni, na zo ne in yi wa mutanen 'yan kasuwa na jihar Kano gaba ɗaya godiya, duba da yanayin haɗin kai da suke bamu. Haƙiƙa ne mun ji daɗi. Dama gwamnatin jihar Kano ta yi wannan muƙamai ne don ya kasance an samu kyakkyawar alaƙa, kyakkyawar fahimta tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. To gaskiya har ga Allah, tunda mai girma gwamna ya bamu wannan dama kuma mun ji daɗi, mun zo mun samu kyakkyawan fahimta tsakaninmu da su. Sai ya kasance mai girma gwamna ya yi wannan muƙamai ne don ya kasance ya ji matsalolin 'yan kasuwa. Har ga Allah, 'yan kasuwa sun ba wa wannan gwamnati gudunmawa na zuwanta. To shine dalilin da ya sa mai girma gwamna ya yi wannan muƙaman namu don mu zo mu je koken 'yan kasuwa ta yadda za a iya taimake su.
Ana ganin fa 'yan kasuwar kamar suna ƙorafi duba da zuwan wannan gwamnatin ta fara ruguje-ruguje a wasu guraren, wanda wasunsu ma yanzu haka suna cikin kotu tare da sun kai ƙarar ita wannan gwamnati. Baka ganin kamar cewa akwai 'yar alaƙa mara kyau sosai tsakanin 'yan kasuwar da gwamnati?
Duka wa'anda kaga sun je, ai yawanci waccan gwamnati ta baya ta ba wa jami'anta ne na gwamnati. Dab da ta ga za su faɗi sai suka saida wa wa'ansu 'yan uwanmu 'yan kasuwa. Sun sani ba wai hassada ba, ko mu ma muna da kuɗin da za mu mallaki wannan waje, amma saboda mun san rigima za a shiga, sun baƙanta mutanen gari rai da kuma 'yan kasuwanni, sun je sun samu magudanan ruwa duk sun yi gine-gine, mutane sun yi asara. To shi sa suka yi sauri suka karyar da wannan shaguna suka mallaka wa 'yan kasuwa. Su suna ce musu ko an ci za a ƙwace. To kuma ka san kana taka Allah na tasa. Allah ya yi zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma dama ya riga ya faɗa a kamfen kuma ya zo ya aiwatar. Kuma alhamdulillahi wannan muƙaman namu ya sa mun samu kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da 'yan uwanmu 'yan kasuwa. Mun samu mun je mun tattauna da su, mun ji matsalolinsu, mun ji ta inda gwamnati za ta zo ta taimake su.
Da an jiyo su a baya fa suna ƙorafin cewa ita wannan gwamnati tunda ta zo tana a taɓa kowane ɓangarori, amma su ɓangaren 'yan kasuwa kamar ta wofantar da su a gefe.
To ai ba inda mai girma gwamna ya yi wa gata irin ɓangaren 'yan kasuwanni, saboda in aka duba duk wani muƙamai da za a ba da a cikin kasuwanni, za ga 'ya'yanta ya sa. Kwamishinan mu ɗan kasuwa ne, gadon kasuwanci yayi. Mai advisor shi kuma mai ba wa gwamna shawara shi ma akan harkar kasuwanni da masana'antu, shi ma ɗan kasuwa ne, Nura President. Mu ma 'yan kasuwa ne masu siye da siyarwa wanda suke a cikin shaguna. Kuma mun je mun tattauna da 'yan kasuwa, kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ya ƙara yin wa'ansu muƙaman, kamar Abubakar Rimi ya mata SSA, kamar ita ma Singa ya mata SSA, kamar Kwari ita ma ya mata SA, da kuma Abbatuwa, duk dan ya ji matsaloli 'yan kasuwa kuma ya zo ya taimake su. Akwai tsare-tsare da gwamnati ta yi wanda za ta taimaki 'yan kasuwa kuma su ji daɗi. Mun riga mun gaya musu za a ƙara inganta tsaro kamar yadda aka inganta a cikin gari, ita ma kasuwanni za a inganta tsaron su ya kasance 24 hours tana ci, a yi gate gate, a kawo ƙarin security, a kawo wajen water point inda ko gobara ta tashi wannan tankunan za a yi sauri a amfani da su a je a kashe wutan nan, ba fata ake ba, da kuma irin clinic shaka tafi wanda in dai kai ɗan kasuwa ne kana da member card na kasuwar, to in Allah ya yarda maimakon a je a kai ka babban asibiti, za a yi sauri a saka a cikin wannan asibiti a baka gudunmawa ta farko kenan.
To a ƙarshe wane saƙo kake da shi?
A ƙarshe abin da nake so in gaya 'yan uwanmu 'yan kasuwa, mu ba wa wannan gwamnati haɗin kai. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ina ganin babu wani ɓangare a gwamnati da za su ji daɗi irin ɓangaren mu. Saboda babu wani waje da aka yi wa muƙamai da yawa inda mai girma gwamna zai ji saƙon 'yan kasuwa irin ɓangaren mu. A dai yi mana addu'a, in Allah ya yarda a yi mana uzuri, in Allah ya yarda za mu kawo ci gaba. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in samu 'yan uwanmu kada su yarda 'yan adawa sun shigo cikinmu, suna so su shigo cikin wasu kasuwanni. Idan gwamnati ta yi muƙami ko wani abu, ya kasance sun zo sun sa 'yan uwanmu sun zo sun tunzura. Kar mu yarda da wannan. Mun san tsarin Kwankwasiyya, ko ka fi mutum kashe kuɗi ko ka fi mutum aiki, za a ga kowa inda ya dace ake sa shi.
Mu yi haƙuri, in Allah ya yarda ci gaba ake so a kawo jihar Kano gaba ɗaya.